الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. إن musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin mu shiga tafsiri ya yi mana bayani game da wato karya yini guda daga cikin azumin Ramadana. Ya ce man aftara Ramadana min ghairi rukhsatin wala marad lam yaqdihi siyamu ad-dahri wa in ad-dahri kullihi wa in sama. Wato idan mutum ya karya azuminsa da gangan ba tare da rashin lahiya ko kuma wani uzuri daban ba, ga mata uzuri kamar na jinin haila ko haihuwa, ga sauran mutane ko tafiya misali, idan dai mutum ya karya azumi da gangan babu wani dalili ba wani ruksa, to lalle mutumin nan ko yake zai yi ranko, ya yi ranko ɗin, amma dai ko ya yi duk tsawon rayuwar shi kwanakin da suka rage masa suka saura masa duk ya azumta su, ba zai biya wannan yini guda da ya wuce shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kwance sai mutum biyu sun zo min, suka kama ni daga hannaye nan daga azad, suka tafi da ni zuwa wani dutse mai wuyan hawa, suka ce min ka hau nan. Nace ba zan iya ba. Suka ce za mu taimake ka, za mu sauwaƙe maka shi, ka hau. Ya ce to, sai ya hau. Ya ce da na je hatta idza stawaitu, hatta idza kuntu fi sawa'il jabali, yayin da na kasance ina tsakiyar dutse, isat fa kuntu la astati'uhu, qalu sanusahhiluhu lak, fa sa'adtu hatta idza kuntu fi sawa'il jabali, yayin da na kasance ina cikin tsakiyar wato kan dutse, sami'tu iza bi aswatin shadida, na ji muryoyi da kuwa da kururuwa da kuka. Sai in tambayi mala'ika nace musu ma haza? Qalu hadhihi aswatu ahli an-nar, hadha buka'u ahli an-nar. Wannan kuka da kake ji kuka ne na mutanen wuta, wayanda Allah ya sa su wutan jahannama, su suna kuka kana jin su. Wannan kuka ko yana da tsawo, ba zai kare da wuri ba. Yace summa zahaba bi, kana suka tafi da ni, فإذا بقوم معلقون من عراقيبهم مشقوقة شدوقهم تسيل دما. فقلت: من هؤلاء؟ قالوا: هؤلاء الذين يفطرون قبل تحلة الفطر، قبل تحلة الفطر، قبل تحلة الصوم يعني. Na ga mutane ne an rataye su da kafafunsu kuma bakunansu. Shiduk a cikin harshen mumu, shiduk dai an sani larabci shine kumatun, to amma a nan ana nufin baki babba. Wato Allah ya yayyage wannan abubuwa da suke rufe baki ɗin nan duk an yage bakinsu ta nan, an yage bakinsu ta nan, kuma jini yana ta gudana. Na tambaya, waɗannan kuma wane ne kenan, suwa kenan? Ya ce waɗanda suna gaggawa wajen buɗe baki tun rana bata faɗi ba suna sha. To anan ya kamata mu yi tunani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa daga sunnarsa shine a gaggauta buɗe baki, a jinkirta sahur. To gaggauta buɗe baki ana so ka gaggauta, amma fa ka tabbatar cewa rana ta faɗi, sa'an nan ka yi buɗe bakin. Sahur kuma ka jinkirta, ka akhara, ka yi ta'khiri, amma fa ana so ka tabbatar cewa alfijir bai keto ba. Don haka ya ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. To saboda haka 'yan uwa musulmi, ga nasiha dai ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na ɗaya dai, ba shi wa mutum ya karya azumi sai da dalili, ya bar yin azumi sai da dalili. Dalili kuwa ko rashin lahiya, ko kuma tafiya, ko kuma wani uzuri wanda Ubangiji ya yi la'akari da shi cewa uzuri ne. Sakamakon waɗanda suna karya azumi ta rana bata faɗi ba ga gashi. Sannan kuma waɗanda ba sa karya, ba sa buɗe baki sai bayan dare ya yi har taurari su fita, to sun bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun bi sunnar Yahudawa. A wannan zamani waɗanda suna barin dare ya yi har lokaci ya wuce sosai kana su yi buɗe baki ɗin nan, su ne mutanen Rashad Khalifa. Wasu mutane ne suna kiran kansu wai alƙur'aniyun, mabiya alƙur'ani. Ai dukan mu ƙur'aniyun ne, amma ƙur'aniyuna sunniyun, su kuma ƙur'aniyun ne suna ƙaryata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wayannan mutane a yini guda suna sallah guda uku. Wayannan mutane idan suna sahu, suna sahunsu maza da mata da limami duka sahu ɗaya. Wayannan mutane an sani abin da suke yi, wato cikin sha'aninsu na addininsu, ba sa iqama na sallah, amma ana azan, ana kiran sallah, sai dai ba za a yi iqama ba. A cikin abubuwan da suke yi, Ƙur'ani ma rabinsa a gunsu gaskiya ne, rabi ba gaskiya ba. Saboda haka kamar laqad ja'akum ko kuma qul a'udhu dukansu, su qul a'udhu birabbin nasi da qul a'udhu da dai makamantansu, watakila qul huwa Allahu din ma da kyar, duk waɗannan a gunsu ba Qur'ani ba ne. Su waɗannan mutane ana samun shugabansu a America. Asalin shi mutumin Farisa ne, an haife shi a Masar, ya yi karatu a Masar, ya yi girma, ya kama aiki a can ƙasar Libya, ya ci kuɗi, dama ya yi karatun ilimin gona, ya cinye dukiyarsu a zamanin Sarki Idris, ya gudu ya je Amerika, ya kafa addininsa a can. Yahuda sun same shi, sun rene shi, suka mai da shi wai annabi. Yana da mabiya a wurare da dama a cikin duniya. Su ne ana ce musu wato mutanen Khalifa Rashad ko kuma waɗannan a gunsu sallar Juma'a ana yin ta safe kamar ƙarfe 8 ana iya yin sallar Juma'a. Kuma sallan isha ai sun ce Allah ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila menene?
غسق الليل.
Ghasaqil layli. To wa qur'an al-fajr.
To shikenan, wannan aya daga gare ta suka ɗauki lokutansu na sallah. Qur'an alfajiri da an sani sallar safe ne. Duluki shamsi shine faduwar rana. Ghasaq al-layl ko tsakiyar dare ko kuma lokacin da duhun dare ya haɗu sosai shine sallan magriba da isha. To su da masalla ɗaya ne suke yi. Safe sallah ɗaya lokacin da rana ta faɗi, sallah ɗaya lokacin da dare ya yi. Yakan yi a samu bambance-bambance a Sudan da ni su masu abun ɗaya yana auren yarinya wadda take yar shugaban lamarin ne a Sudan, ya je same ni a Masar, ya kawo min addinin su a rubuce. To a bayanin da aka yi da a cikin waɗannan takardu da aka kawo mini haka ne. To sallan ba za a bar azumi ba sai bayan an yi wajen ƙarfe 8 ko 9 dare ya yi sosai, sannan za a karya. Amma duk wanda ya karya azumi kafin wannan lokaci, to azumin bai yi azumi ba. To kun ga waɗannan mutane sun bar sunna. Dama mutumin da ya bar mukulli yana so ya shiga gida, dole ko ya fasa ko kuma dai ya zauna waje, ko ba haka ba? Yawwa. To haka nan mutumin da ya ce zai yi tahiya, ya ce ba zai bi hanyar da mutane suke bi ba, dole dai ya shiga jeji ko ya mutu ko kuma ya halaka ko kuma ba zai kai ba, ko ba haka ba? To saboda haka mutumin da ya bar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, hakika ba inda zai kai cikin dai addinin musulunci. Ba sunna ba addini. Allah ya taimake mu. Bismillah.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون.
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, yayin da su kafirai suka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo musu da mu'jiza kamar yadda annabawa da suka gabata suka zo da mu'jizozinsu. Mun ce mu'jiza dai shine lamari wanda yake ya keto al'ada, abinda ya keto al'ada, kamar dai motsi na ginshiki misali, kamar tafiya na itatuwa, ko kuma magana wadda ake yi, wato yin magana gami da dabba, ko kuma tashin sama ga mutum yana tashi kamar tsuntsu misali. Wayannan duk ana ce musu abubuwa ne waɗanda sun keto al'ada. Misali kamar yatsa, al'ada dai jini ne ke fita daga hannu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo masa da ruwa kaɗan, aka rasa ruwa, ya sa hannunsa cikin ruwa kaɗan ɗin, aka ga ruwa yana falalowa daga cikin yatsunsa. Kaga mu'jiza ce, domin wannan abu ya keta al'ada. Abu kaɗan a kawo ya yi yawa, kamar mutum aka kawo masa, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ana Khandaq, Jabir bin Abdullah ya kira shi saboda ya gabatar masa abinci, shi da 'yan kaɗan daga cikin sahabansa, amma ya zo da mutum 100,000, mutum 400,000 suka zo suka shiga gidan Jabir. Gidan ba zai ɗauke su, da sun zauna dai a fadar gidan. Aka ya ce musu maza Allah sallallahu alaihi, matan take masa yanzu, take mashi mijinta Jabir, ka sa ni kunya, ka je ka ɗebo annabi da duk jama'arsa ka zo da su. To ina abin da muka shirya duka, dan abin nan rago ɗaya ne, ya zai isa waɗannan mutane duka? Kuma duk abin da muke da sa'i guda ne, mudu 4 ne na gari, wai shi ne ka kawo duk mutanen nan? Ya ce mata, duk abin da kin faɗa na sani kuma na fahimta. Na yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana akan abin mu fa kaɗan ne sai a zo, amma ya zo da mutanensa. Ki yi shiru ki ga abin da shi zai yi. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shiga gida ya ce, ina tukunyanku na dafa abinci? Suka ce gashi, wannan shine tukunyan. Sai ya ɗauka ya juya ya ce, to kar ku ɗebo abin da yake cikin ta duka, duk wanda ya zo da kwano a ɗebo masa, amma a bar tukunyan tana kan wuta. Ana ɗiba ana fitar, ana ɗiba ana fitar, ana ɗiba, duk waɗanda sun zo sun ci, kuma abincin yana nan kamar ba a taɓa ba, kowa ya ƙoshi. To kun ga wannan mu'jiza ce, domin abu ne wanda ya keta al'ada. Mudu 4 na garin alkama ya ishi mutum 400,000, ai abun ya fi ƙarfi. To amma wajen mu'jiza Babu mamaki. Hakanan abubuwan nan duk da muna ce abubuwa ba sa magana, ai ga Allah kam suna magana, inda ya neme su su yi magana za su yi magana. Dabbobi, itatuwa, duk duwatsu duk za su yi magana. A ba sa tafiya, amma dai Allah ya ce su tafi za su tafi. Saboda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani balarabin ƙauye zo masa, ya ce masa, ya dan kwa, ina za ka ya ce za ni mutane. Ya ce ko in guzurtar da kai da wani abu wanda yake yafi maka alheri kai da mutanenka. Ya ce menene? Ya ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce faɗin kam ai mai sauƙi ne, amma wa zai ba da shaida kan abin da ka faɗa? Wane ne shaidarka cewa kai manzo ne na Allah? A ya ce ko ita ke nan da take tsaye tana iya zuwa ta zo ta ba da shaida. Ita ke? Ya ce i. Sai manzon Allah ya ce mata ta zo. Sai na Jabir ya ce muna tsaye, itacen nan ta juya kanta, tana juya kai, tana tsage ƙasa har ta zo ta tsaya gaban manzon Allah. Ga murya babba ana ji, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Balarabin nan ya musulunta. Wani ya zo mishi da damo, ya ce wa zai ba da shaida kanka? Ya ce damon nan zai mini shaida, wanda ka zo da shi damon kan nan zai ba da shaida. Damo ya faɗi kalmatu shahada. Haka dai abubuwa ire-iren nan da yawa daga cikin mu'ujizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma mu'jiza, akwai mu'jizar da ake bayyana ta ba tare da an nema ba. Mu'jiza kuma na biyu shine wanda kafirai su yi iktirahi su ce a kawo mana kaza kafin mu yi imani, sai an kawo mana kaza sannan za mu yi imani. To irin wannan mu'jiza idan ta zo kuma aka ƙi nan da nan sai halakar ta sauka akan mutane, azaba ta sauka. Shine a nan Ubangiji yana bayyana mana cewa babu abin da ya hana mana da mu zo musu da mu'jizozin da suka neme ka da su ba, ba abin da ya hana mu zo da su ba, sai dai magabatansu sun nemi irin waɗannan mu'jizozi an kawo musu kuma sun ƙaryata su kuma sun halaka. Su ma in mu'jizozin nan sun sauka za su zama babu. Kai kuma kace ba ka so su ƙare, kana so su shiryu. Sai dai saboda haka abu mafi sauƙi shine mu buɗe musu ƙofar tuba, watakila wasu daga cikinsu su tuba, ‘ya'yansu da za su kuma duk su tuba, sai a samu al'ummarka wato ta kafu, kai kuma hankalinka ya kwanta. Saboda haka wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها.
Shaida na kan wannan abu, wato ga mutanen Samudu, mutanen Salih, ai sun nemi a zo musu da mu'jiza, a zo musu taguwa da ɗanta, taguwan nan kuma da sharaɗin a fitar da ita daga dutse. Dutse baya haihuwa, amma sun ce wai wannan dutse mara ruhi, mara wato rayuwa, ya haifar da wani abu mai rai. To Allah Ubangiji da ikonsa sai fitar musu da wannan taguwa da ɗanta, wadda ita kaɗai madararta yana isar dukkan ƙabila. Kuma saboda girmanta an sharɗanta musu to ruwa fa tsakaninku da ita, yau ku barta ita ta sha. Dama raƙumi in ya cika cikin shi da ruwa zai yi kwana 7 ma ba ruwan shi da ruwa. Sauran kwanaki ku ku sha abinku, amma ranan taron da ita tana neman ruwan nan ba ɗaya a cikin ku wanda zai zo kusa da wurin, wato wurin ruwa ɗin nan, wurin tafki, wurin rijiya. Suka ce mun yarda. Aka fara da sakacin ɗan adam da abubuwa kamar halin da muke ciki yanzu, duk muna kukan lantarki, ba lantarki, ba lantarki. Amma idan lantarki aka sako aka kawo, kaga sai mu yi amfani da shi ba bisa tsarin da ya kamata ba. Gari ya waye kana gani wuta tana nan tana ci, ko ba haka ba? Wani lokaci mu kunna wuta a wannan ɗaki, ɗakin da ba ma ciki sai mu kunna wuta ya zauna haka. Muna yin abin da muka ga dama da haka. Mun san ko wato wannan zai yi tasiri ga ƙarfin Wannan abin nan karin ɗin da zai zo mana. Amma duk da haka ba ma bari al'ada. Su ma an ce musu kwanakin nan kuna da ruwa, amma kwana kaza ɗin nan baku da ruwa. Amma da gangan sai su bari ba za su nemi ruwa a lokacin da aka ce su nema ɗin ba. Ran da ita za ta sha sai a zo a ce wai suna neman ruwa. Karshe suka ce dabba kurum tafi mu daraja a wurin wannan mutum da aka ce annabi ya hana mu saboda wannan kai ba mu yarda ba. Sai ka nemi wanda ya zo ya kashe ta. Bayan ya kashe ta, Allah Ubangiji ya ce su zauna kwana 3 cikin gidajensu kuma za su halaka. Bayan kwana 3 sun halaka. To wannan ne abin da ya hana a saukar ma Ƙuraishawa irin mu'jizan da suka yi iktirahi na waɗanda suke nema, domin ta da ba a samu wannan al'umma ta musulmi yanzu ba, da duk an halaka. To, bismillah.
وآتينا ثمود الناقة مبصرة.
Ubangiji ya ce mun ba Samudawa wannan taguwa, aya kenan daga cikin ayoyin da suke nema, tana mai bayyana musu cewa Allah makaɗaici yana da ikon yin komai da komai yadda yake so.
فظلموا بها.
Sai suka zalunci kansu lokacin da suka yi ta'addi a kanta. Suka zalunci kansu, suka je suka nemi mutumin da ya afka da ita, wanda ya kashe ta, Salif ibn Qidar ko kuma Qidar bin Salif. Na'am.
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Allah Ubangiji yana ce wa'annan ayoyi da suke maganansu ba wai su ne suke ɗura imani a zukatan mutane ba ne. Wayannan mu'jizozi, Ubangiji ya ce muna aika da su saboda mu gargaɗi mutane, mu tsoratar da su, su shiryu. Amma ba wai mu'jiza in ta zo shikenan imani zai tsira a zuciyar mutum ba. A'a, imani dai abu ne na Allah, shine yahdi man yasha wa yudhillu man yasha.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس.
To ka tuna ya Muhammadu lokacin da muka ce maka ka ci gaba da wa'azinka da kira zuwa addinin Allah wanda ya aiko ka da shi, kada ka ji tsoron mutane. Yayin da muka ce maka ikon Ubangijinka ta kewaye da mutane, ilimin shi ya kewaye da su, babu abin da za su iya yi sai tare da shi, shi ko ya kare ka, ya baka tsaro. Saboda haka kar ka ji tsoron su sam, ka ci gaba da kiranka zuwa Allah. Wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Ka tuna yayin da muka ce maka Ubangijinka na da iko akan dukkan mutane, suna hannun shi, ba waje ba ne, ba su da yancin kansu.
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن.
Kuma wannan abin da muka nuna maka, ru'ya na ido da ru'ya duka na ido, sai dai al'ada ta ƙayyade ru'ya bilya'i wal alif da ru'ya da mafarki, ru'ya ita kuma ta ido. To amma wannan ru'ya da aka faɗe ta a nan ana nufin gani da wato nuni da aka nuna maka, ganin da aka nuna maka lokacin da ka je sama, ka ga aljanna, ka ga wuta. To wannan wato abin da aka nuna maka a cikin wuta na shajaratu zaqqum ɗin nan gaskiya ne, amma Allah dama ya yi shi don ya zama fitina ga mutane. A can yana ce menene? A zalik khairun nuzulan am shajaratu zaqqum inna ja'alnaha fitnatan lil-zalimin innaha shajaratun takhruju fi asl jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. To Allah Ubangiji a nan yana bayyana mana a fili cewa ita wannan itaciya tana tsira ne a cikin wutan jahannama. To Iblis ya yi ƙiyasi da hankalinsa ya je halaka. Abu Jahal kuma ya yi ƙiyasi, ya ce kun ji shi, shi ne yake ce mana, yana ce mana ku anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Ba haka ya faɗa ba? Ku kare kawunanku daga wuta wadda abin da take kuna da ko kuma abin da za ta furu da shi tana konewa shine jikin ɗan adam da kuma duwatsu. Wutan da tana ƙone dutse, Ta bar itaciya a ce wai a cikin wuta ne itaciya ta fita, shajaratu zaqum. A cikin harshen Larabci suna da wani abinci da ake ce masa zaqum, shine dabino in an hada da man shanu ana ce masa zaqum. To shine Abu Jahal wata rana da aka zauna ana magana, Ibnu Zibara ya ce to kuma zaƙum, menene zaƙum da yake nufi ne? Abu Jahal ya ce masa ba wani abu ba ne, bari yi maka in baka zaƙum yanzu ma sai in zaƙa maka, ka zo ka ci. Sai ya ce wa jariya, jariya zaƙimina, ya wato ya gaya wa baiwarta, ki ciyar da mu zaƙum. Sai ta kawo musu man shanu da kuma dabino aka hada, ya ce ku zaƙamu, ku ci dukanku. Wannan shine abin da Muhammadu yana mana abubuwa da shi, yana yaudarar mu da wannan. Wannan ba zai tsoratar da mu ba. Amma hakika Ubangiji a nan ga abin da ya faɗa can kuma yake inna shajarata zaqumi ta'amul asimi kal muhli yaghli fil butun ka ghali al hamim. Khuzuhu ila sawa'il jahim thumma subbu min fawqi ra'sihi azab al hamim.
فاعتلوه
Aha, zuq zuq zuq, ka ɗanɗana ya ɗan gari ko kuma ya ɗan manya, zuq innaka antal azizul karim. Aha, inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Wannan shine abin da su Abu Jahal da makamantansu ku kafirai kuna kokonto a kansa cewa ba a samun itaciya a cikin wuta. To amma ga ta nan, ku ci ku ji daɗin ku.
والشجرة الملعونة في القرآن.
Wannan abu da muka nuna maka da kuma ita wannan itaciya a bar la'ana. To nufi a nan itaciyar da masu cinta su ne a bar la'ana, itaciyar da Allah ya la'anci waɗanda suke cinta. Wannan abu Allah ya nuna maka domin ya zama fitina, domin ya zama fitina gare su, ga azzalumai waɗanda suka zalunci kansu. Inna ja'alna fitnatan lizzalimin.
ونخوفهم
Haka Allah Ubangiji ya sanya ta zama fitina gare su a lokacin da aka zo daga Isra'i aka ba da labaran abubuwan da suka faru, aka zo kan wannan itaciya ayi magana, su Abu Jahal sun tada zaune tsaye. To mutane da yawa daga cikin waɗanda sun musulunta sun kafirta, sun yi ridda. To dama Allah Ubangiji ya yi ta saboda ta zama girgida, don wato ta zama girgida saboda ta tsefe mutane salihai su saura, wayanda dama ba tabbatattu ba ne to su tafi abunsu. To shine Allah Ubangiji ya sanya ta haka.
ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Wa nukhawwifuhum, muna tsoratar da su, muna musu gargaɗi da irin wayannan abubuwa, ayoyi da suka zo cikin Qur'ani. Sai dai duk abin da muka zo da shi na gargaɗi da na tsoratarwa baya ƙara musu sai ɗagawa, sai girman kai, kuma ɗagawa kuma babba. Wato baya nuna, baya ƙara musu sai dai su nisance mu nisanta babba, su yi nisa da mu.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
To irin wannan kafirci dama shaidan shine tushenta. Ka tuna yayin da muka ce wa Adam alaihi salam, yayin da muka ce wa mala'iku.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Ka tuna yayin da muka kewa mala'iku ku yi sujada ga Adam, kamar yadda da ya zo cikin suratu Sa'ad, me yake cewa? Wa inni iz qala rabbuka inni khaliqun basharan min tin fa idza sawaytu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblis istakbara wa kana min al kafirin. Aha.
قال يا إبليس.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
أنا خير منه.
Wannan shi da ra'ayin Iblis kenan. Kaga yayi kiyasi da hankalin shi je halaka. Yayi kiyasin cewa wanda aka halicce shi da wuta wadda kullum idan an hura ta sama take nufin, da kuma ƙasa wadda idan an jefa shi ma zai koma ƙasa ɗin ne. To ai akwai bambanci, wannan kullum yana sama, wannan kuma kullum yana ƙasa. Saboda haka wanda aka halicce shi daga laka ko yumɓu ko kuma ƙasa, wato ba shi da darajan wanda aka halitta daga wuta. Wannan kiyasi na hankalin Iblis, amma ya halakar da shi. Qala menene fakhru minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yawmiddin. Aha.
قال ربي.
Qala قال فأنظرني إلى يوم يبعثون. من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبما أغويتني إيه؟ قال ربي بما أغويتني
لأغوينهم أجمعين.
لأزينن إن ذات حجر نكم.
قال فبعزتك لأغوين
أجمعين. أها. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. أها.
إلا عبادك
إلا عبادك منهم المخلصين. To قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منكم منهم لأملأن جهنم منكم من اتبعك منهم أجمعين ومن اتبعك منهم أجمعين. To a taƙaice dai ka gani Iblis tun farko Allah ya bashi labari da mala'iku cewa zan halicci mutum, wato shine Adam alayhi salam, mutum ne zan halicce shi daga yumɓu, wato tin, ina zan halittansa daga yumɓu. Sannan kuma idan na halicce shi na busa ruhi na a zatinsa, na raya shi, na mai da shi mutum mai hankali, rayayye, mai ikon tashi da zama, mai ikon ya faɗa a gaya masa kuma ya karɓa. In ya kai ga wannan matsayi, faqa'u lahu sajidin, ku yi mishi sujada.
فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا.
Duk mala'iku ga baki ɗayansu sun sujada, sun yarda da abin da ubangijinsu ya faɗa, sun yi wa Allah sujada ta hanyar Adam alaihi salam. Sai Iblis shi kaɗai yaƙi, ya ce asjudu liman khalaqta tina, shin na yi sujada ga wanda ina gani ka halicce shi daga laka? To tsina Hausa suna ce laka, suna ce yumɓu, suna ce ƙasa, yakan yi da ma'anar turɓaya, duk dai abin ya haɗa ko taɓo, duk da ya shiga a cikin waɗannan abubuwa. Domin halayen daban-daban ne. Idan an narka abin nan, idan an haɗa ƙasa, to ana samun fari, ana samun baki, ana samun turɓayan, ana samun rairayin, ana samun menene menene, duk dai in haɗa su sun zama tin.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Qal, shi Iblis ta cike da rashin kunya, araita, araita, gaya min, ka gaya mini, wato gaya min, hadha alladhi karramta alayya, wannan da ka fifita shi a kaina. Aha.
لئن أخرتني إلى يوم القيامة.
Wannan mutumin da kaga ka gani Allah, wannan wanda ka fifita shi a kaina ɗin nan, zai yi maganinsa idan ka jinkirta min a duniya, ka bar ni in zauna har ƙarshen duniya, to na yi mishi wani abu.
لأحتنكن ذريته قليلا.
La'ahtanikanna. La'ahtanikanna da ma'anar la'astauliyanna, la'ahtawiyanna, la'udillanna, duk ya shiga a cikin la'ahtanikanna. Da ka bar ni ka jinkirta min a rayuwata ta duniya, wannan mutum zan mamaye shi, zan fizge shi, zan halakar da shi, zan riƙe shi ya zama wato kamar zobe a yatsa na, sai abin da na yi da shi. Aha.
لأحتنكن ذريته.
‘Ya'yansa duka zan sa su, wato duka zan mallake su, ko kuma in ɗauki hankulansu in ɓata su, in fitar su daga tafarki.
إلا قليلا.
Sai ‘yan kaɗan daga cikinsu waɗanda za su tsira, amma mafiya yawa to zan gama da su. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce menene? Ya ce ba su nar, ya Adam, tashi ka fitar daga cikin zuri'arka zakka irin na rabon wuta, ka fitar da rabon wuta daga cikin 'ya'yanka. Cikin kowane ɗari mutum casa'in da, cikin duk mutum 100, mutum 99 duk 'yan wuta ne, ɗaya ne zai zama ɗan aljanna. Sabai sun ce, manzon Allah, ya wannan abun za mu zama kaɗan kenan? Ya ce ina, idan an gwada ku da mutanen Yajuja wa Majuja, yawancinsu su ba sa cikin addini, in dai aka haɗa ku da su, to daga su mutum 99 Cikin kuma mutum ɗaya, wato cikin ku a samu mutum guda, daga cikin su kuma a samu mutum 99 su zama su ne wato abun fansa gare ku. Ko an raba ku mutum ɗaya bakin mutum 99, mutum ɗaya bakin mutum 99 ma su ne za su saura, ku za ku ƙare. Kuma waɗannan Yajuja wa Majuja al'ummu ne suna nan da yawa cikin Asia, sai dai waɗanda aka same su suna gaba da garun nan babba na China. Su waɗanda suke gaba da wannan garu su ake kira Yajuja wa Majuja a wajen urfin musulunci, kamar yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Hakanan kuma a cikin wato Alkur'ani Allah ya bayyana shi. To.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Qala izhab, ya ce masa je ka, ka je ka yi abin da zaka iya yi. Izhab faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikinsu, kai da waɗanda suka bi ka daga cikinsu duka, fa inna jahannama jaza'ukum, wutan jahannama ita ce sakamakon da za a saka muku da shi saboda wannan kafurci da bujurewa da kuka yi a nan rayuwarku ta duniya. Jaza'an mafura, hakika sakamako ne isasshe gare ku, ba abu ne wanda yake zai kasa ba.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم.
Yawwa, wastafziz man istata'ta minhum to ka ɗau hankalin duk mutumin da, wato ka ɗau hankalin mutumin da ka iya daga cikinsu, ka ɗauke hankalinsu ta hanyar sa su wato hanyar da bata da kyau, hanyar raye-raye da waƙe-waƙe duka dai a ƙaddara haka su zama.
بصوتك وأجلب عليهم.
Wato wastafziz man istata'ta minhum, istifzazi shine ɗauke hankali, mutum ya ɗauki hankali wani. To na yi maka izini ka je ka ɗauki hankalinsu, ka ɗauki hankulan waɗanda suka bi ka ko waɗanda ka iya daga cikinsu ɗin nan, ta hanyar sa su hanyar sauraron abin nan waƙoƙi ko kuma raye-raye da sauransu, abubuwa dai na shagalin duniya. Wastafziz man istata minhum bi sautik kuma ka yi ihu, ka kira mataimaka cikin waɗanda suke saba wa Allah, ka tara su duk.
وأجلب عليهم بخيلك.
Shine wajilib, ka yi ihu, ka kira daga jalba, wato jalba, sami'tu jalba wa jilibba, na ji wato ana ihu, ana tsawa, ana ƙara. To ka yi ƙara, ka kira waɗanda ire-irenka su zo su taimaka maka. Aha.
عليهم بخيلك.
Ka zo ka nemi waɗannan ire-irenka ɗin ka taimaki kanka da su a kansu da dawakanka, da waɗanda su zo in sun ga dama akan dawakai ko kuma sati su zo da kafafunsu, wato suna tafiya, masu tafiya da kafa da masu hawa kan abin nan wannan zamani, ko masu zuwa da motoci da babura da jiragen sama da kuma jiragen ruwa, duk dai abin da za su iya su zo da shi daga cikin waɗannan means na transport su yi amfani da shi. Kai kuma ka yi amfani da shi akan cewa za ka batar da waɗannan bayi na ba za ka iya ba.
وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم.
Sannan kuma ka aboce su a cikin dukiyoyi, wato fil amwali, dukiyoyi, su nemi dukiya ta hanyar da shari'a bata yarda ba, su batar da abin da suka samu cikin hanyar da Allah bai yarda ba. Wato a ne su nemi dukiya daga haram, su batar da shi kuma cikin haram, ma'ana dai su nemo da halaka su aiwatar kuma cikin halaka ɗin. Wal aulad, haka nan kuma ‘ya'ya su maka aboce su, idan za su sadu da iyalansu ba za su ce bismillahi ba, ba za su roƙi Allah ya ba su ɗa mai albarka ba.
والأولاد وعدهم.
Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan yake lawanna ahadahum idza arada itiyana ahli fa qala allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana, fa in qaddara lahu wato idan fa in qaddara lahum fi laylatihim رزقوا يعني ذرية فإن الشيطان لا يقدر على هذا ولا يقرب من هذا الطفل أو كما الولد. Ma'ana dai manzo Allah ya ce idan ɗayan ku zai sadu da iyalansa ya ce bismillah Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Kalma ce mai sauƙi, amma sai kaga shaidan ya zo ya kwanta cikin zuciyar mutum ya manta da ita, ba zai amfani da ita ba. To duk yaron da Allah ya rubuta maka ka samu bayan faɗi wannan kalma, yaron nan shaidan ba zai iya masa ba a rayuwar shi duka, Allah zai kiyaye shi. To wanda kuma aka haife shi haka, to shikenan, wannan kuma sai istidrakinsa kuma shine idan an haife shi a yi mashi kiran sallah a wannan kunne na dama, a yi kuma ta da sallah ta da ikama a kunne na abin da na hagu. Skana a karanta idan an zalnahu kafa shida, wasu sun ce kafa fudu, a ajiye akan yaro. Idan an yi haka, shi ma yaron nan zai rayu a duniya lafiyayye nesa da shaidan. Allah Ubangiji zai kare shi, shaidan ba zai cuce shi ba. Aha, ko kuma ka karanta ya barru ya shahidu bakwai, ka kana hannunka tana kan kansa shi yaro. Wannan koko yaro ya yi girma, in an yi dole za a ga albarkanta a cikin harkokin wannan yaro. Idan dai ka ajiye kanka akan hannunka akan kanshi, ka ce ya barru ya shahid, ya barru ya shahid har zuwa sau bakwai, to Allah Ubangiji zai kiyaye shi daga sharrin shaidan.
في الأموال والأولاد وعدهم.
Haka nan kuma wato kuma ka yi musu alkawari, ka yi musu alkawari, ka ba su alkawari na ƙarya, ka shishirya musu alkawura iri-iri, na yi muku kaza, zan yi muku kaza. Aha.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Wa'iduhum. Ba abin da shaidan yake yin wa'adi da shi ga mutane balle ya cika musu, sai dai rudi, ya ruɗe su, ya hana su bin tafarkin Allah, shine wa'adin shaidan. Saboda haka shi shaidan in dai musulmi ne nagari ya riƙi hanyarsa, shaidan da'ifi ne, mai rauni ne gare shi. Ka tuna fa duk lokacin da kace la ilaha illallah ko kuma kace astaghfirullah, kaka Allahu akbar, shaidan gudu yake yi. Saboda wannan zikirin ya yawa kansa zai narke ya zama kamar da gishiri ka zuba ruwa a kanta. Kuma a rayuwa ya kamata mutum ya tsigi tsoron ran shi. Ran shi ɗin nan ita ce take kawo masa bala'i, ita ce mai kawo masa duniya. Duniya Allah Ubangiji, kun gani dai duniya mun santa, muna cikinta. Me duniya? إنما اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر بينكم في الأموال والأولاد وشنو؟ كمثل غيث أعجب الكفار. To kaga wannan ita ce duniya. Duniya da shine abin da muke ciki, ci da sha da sa kayayyaki, mallakar abubuwa, ana walawa, ana jin daɗi, a yi dariya, a haɗu, a yi gasa da mutane, na fi ka, kai kafi ni. Irin wannan shine abin da ake ce duniya ko? To Allah yake akwai abin da ake ce masa lahira. Bayan Ubangiji ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min al khayl
من الذهب والفضة. من الذهب
من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم. Ko ba haka ba? Yace menene lazina eh? A to ka gani ashe duniya tana da kishiya. Kai mai hankali aka ce maka wannan duniya gushewa take, ko yaushe za ta tafi ko ka tafi ka barta, ba abin da zai dawama, ko ma ka mallaki wani abu ko ya kare ko kuma kai ka kare ka bar shi, ko ba haka ba? Ita wannan ba madawwamiya ba ne, saboda ka nemi kishiyarta. Kishiyarta ita ce lahira. Ka nemi lahira, ka nemi aljanna, ka nemi ni'imomin Allah waɗanda suke cikin aljanna madawwama. Ashe abin da zai kuɓutar da kai daga sharrin duniya shine son lahira. In ka nemi lahira, soyayyarta ya bunƙasa, ya girma a zuciyarka, dole za ka zo ka ƙi duniya. In duniya ba wai duniya kar a ganta tare da kai ba ne, a'a, zuciyar nan kar ya rataya da ita, ta zamana tana hannunka dai kamar na buƙata ne. Kaga kana shiga bayan gida saboda buƙata. Yaushe an ganka kaji ka shimfiɗa wani abu a bayan gida kace za ka yi bacci a can? Amma baka shiga ba zai yiwu ba. Duniyan nan haka take kamar bayan gida, mu riƙe ta domin buƙata kurum. Kamar magungunan da muke sha, akwai mutumin da zai dafa abincin magani yake zai sha, ya saya aspirin ko kuma Panadol, ya tara cika abin ya yi kunu nasu ya sha, zai yiwu? To in Ka sha maganin nan kaɗan, kaga zai warkar da kai kuma ka ji amfaninsa, ka ji daɗinsa, ko ba haka ba? To amma ka dafa da yawa ka cifa, kashe mutum zai yi. Haka duniyan, in ka ɗebi abin da kake buƙata kuma ka gode wa Allah a kai, kaga amfaninta ka samu. Domin ita dama dabba ce an ce ka hauta ta ƙetare da kai har ta kai ka ga lahira. Ko? Ad-dunya matiyat al-akhirah. Wato amma abar hawa ce gare ka don ta kai ka ga lahira. Saboda haka ka gani, ba za ka karɓi kanka daga sharrin duniya ba sai ta hanyar son lahira. Sai kuma mutane, babban abu mutane, son mutane, ka ji tsoron mutane, kana jin nauyin mutane. Wani abu za ka bar mai kyau ne amma za ka bar yinsa saboda mutane. Wani abu mara kyau za ka yi shi don yardan mutane, ko ba haka ba? Kana wannan kuma don kana kwaɗayin su baka wani abu ko su hana, ko kana jin tsoron su hana maka wani abu. To a nan ba abin da zai kuɓutar da kai daga sharrin mutane sai tauhidi. Ka koma ka san cewa abin da kake nema daga gare su ɗin nan yana hannun mai shi, shi zai baka. Abin da kana jin tsoron zai same ka daga gare shi kuma yana nan, mabuɗin shi yana hannun mai shi, shi ne zai kare ka. Saboda haka kada ka yarda ka saki addininka saboda yardar mutane, ko kuma saboda tsoronsu, ko kuma saboda kwaɗayi ga abin da yana hannayensu. To ka gani, wannan abin da zai kuɓutar da kai daga sharrin mutane shine ka komar da lamarinka duka ga Allah. To, abu na uku cikin abubuwa waɗanda suke damun mutum shine son zuciya ko kuma son zuciya. Son zuciya watakila wata rana ya zama fushi. Wani abu bai dace da kai ba, ka yi fushi. Wani lokaci kuma fushin nan kuwa sifa ne na wata dabba, na kare da zaki da damisa da dai sauransu. Ko kuma sifa irin na dabba. Sifan dabba, zuciya ya kasance ba abin da ya shirya a ransa sai dai a ci, a sha, a yi bacci, a huta. Ko an gane? Wannan ko sifan dabba ne. Dabba ita ce mai irin wannan hali. Sannan kuma akwai wani abu daban wanda yake shine banda wannan. Akwai daga cikin halaye shine wato zuciya yana da halin kulli, ya riƙe wani abu a rai, ya yi ƙoƙari ya mai da martani, ya biya, ya yi sharri ga wani. Wannan hali ne na wasu macizai, misali halin maciji. Yana kwance amma ko ka taba shi ko baka ka zo kusa da shi sai sare ka, ya zo ya halakar da irin wannan ma ya kamata a nisanta. To, idan kana so ka kuɓuta daga irin wannan, ka samu lafiyar zuciya, to ka samu zuciya mustaqimi wanda yana bin as-siratul mustaqim. Kamar yadda shi shaidan din yayi magana, Ubangiji ƙarshe ce masa mai, "Hadha siratun alayya mustaqim, inna ibadi laysa laka alaihim sultan." Ko bai faɗi haka ba? To ka gani, abu na uku shine shaidan. Shaidan, abu na fudu shine shaidan. Ruhi, ranka ya zamana ka tsarkake ta daga halaye irin na dabba, halaye na macizai, halaye na karnuka da dai sauransu. Wa'annan abubuwa duka ka tsarkake ranka da gare su, domin ranka ita ce za ta kai ka ga mutane, za ta kai ka ga duniya, za ta kai ka ga shaidan, kuma ta kai ka ga kanta ɗin ma. To shaidan shine abu na fudu wanda yake kamata idan kana so lamarinka ya miƙe, ka rabu da shi. Menene shi shaidan? Shaidan, idan ka lura, yana da cikin halin shi ƙiyayya, gaba, makirci, makirci da kuma sharri, ƙulla sharri kowane iri. To wannan shi ma siffa ne na ɗan rai. Wani lokaci sai ta sa riga irin na shaidan, mutum ya zama mai makirci, mai sharri, mai kulli, duk wani abu in dai zai samu nasara zai iya yi don ya cuci dan uwansa. To duk wa'annan abubuwa in kana so ka kuɓuta da su, na shaidan ne, wa'annan halaye na shaidan ne. Abin da zai kuɓutar da kai daga cikin su, ambaton Allah, zikiri. Kana zikiri, sai Allah Ubangiji ya tsarkake ka daga irin wa'annan miyagun ɗabi'u, ka koma wani mutum wanda halin shi watakila ta kai mala'iku kuma ta kusanci hali irin na mala'ika. Domin Allah ya yi wannan rai tana da ƙarfin ta zama mala'ika, tana da ƙarfin ta zama dabba.
In an bi da ita hanyar da Allah ya faɗa cikin Ƙur'anin nan duka, to haka za mu zama, wato za ta zama mala'ika. In kuma aka barta, to halayenta sai su zama irin na dabbobi, dabbobi masu sharri kamar su karnuka, dabbobi masu keta kamar macizai, ko kuma dabbobi masu bin sha'awa kamar dabbobi dai kamar su shanu ta awaki da sauransu. Dole mutum ya zama irin wannan. Saboda haka mutum yana so ya zama sak, ya bi as-siratul mustaqim. Siratul mustaqim ɗin nan, saboda girman lamarin shi, Allah ya shar'anta mana a cikin karanta Fatiha, duk lokacin da mun karanta Fatiha sai mun nemi shi, ihdina siratal mustaqim. Bai ce mana as-siratal mustaqim din yaya yake ba, amma ya kwatanta mana waɗanda suna kai ko من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين أولئك وحسن ذلك رفيقا. To kaga an bato mana waɗannan masu siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada tafirkun, amma shi as-siratal mustaqim kansa ɗin nan ba a bayyana mana haƙiƙanin sa ba. Haƙiƙanin shi a nan shine kamala, mutum ya samu cikakken kamala. Kamala ko shine ka kai mutuƙa wajen sanin Allah, ka kai mutuƙa wajen barin komai da komai saboda Allah, ka kai mutuƙa wajen rayuwa cikin lami lafiya cikin duk halittan Allah, kuma ka tanadi abin da zai amfane ka a gida na gaba na lahira. Idan ka samu irin wannan kamala, buƙatar ka ta biya. Amma kuma a cikinsa da kwai abin da a nan duniya ba za mu sani ba, shine Allah yana ce hadis qudusi: a'adattu li ibadi salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kuma Abu Hurairah ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idan ɗayan ku ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi. Idan ya ce arrahmanir rahim, sai ce asna alayya abdi. Idan ya ce maliki yawmiddin, sai ce majjadani abdi. Idan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Idan ya ce اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، Allah sai ce hadha li abdi wa li abdi ma sa'al. To ka gani a nan an koma akan dai mutum in ya roki abu a gun Allah, Allah zai bashi. Alhamdulillah rabbil alamin, Allah ce bawa na ya yabe ni. In ya ce arrahmanir rahim, bawa na ya ƙara mun yabo. In ya ce maliki yawmiddin, ce kai ya girmama bawa na ya girmama ni. In ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai Ubangiji ya ce to wannan buƙata tana tsakanina da bawa na, to kuma bawa na na bashi abin da ya nema. In ya karanta sauran sura har wala dallin, ya ce to duk wannan abubuwan da ya ambata a nan bukatan bawa na ne gare ni, ni ko na bashi. To saboda haka Allah ya taimake mu mu riki wannan sirat al-mustaqim. Duk wa'adin shaidan, duk abin da shaidan yake faɗa ba zai biya buƙata ba akan wannan al'umma. Inna ibadi
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان.
To inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina baka da iko a kansu.
وكفى بربك وكيلا.
To kuma hakika Ubangijinka ya ishi mutum wakili mai kulawa, mai kubutarwa. Tun da na ce wa'annan bayina ne, kuma na ce baka da iko a kansu, to haka ne baka da iko a kansu. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, innahu laysa lahu sultanun illa ala allazina, innahu laysa lahu sultanun ala allazina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, innama sultanuhu ala allazina yatawallawnahu wallazina hum bihi mushrikun. Saboda haka shi shaidan bashi da iko akan irin wa'annan bayin Allah, bashi da iko akan su. To dama in dai mutum Allah ya kuɓutar da shi daga sharrin duniya, ya kuɓutar da shi daga sharrin mutane, ya kuɓutar da shi daga sharrin shaidan, ya zo ya kuɓutar da shi daga sharrin nafsinsa, ruhin ransa, to mutumin nan ya tsira. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda Allah ya kuɓutar da mu daga sharri irin wannan duka, da albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rab.
Amin. Barakallahu fik wa jazakallahu kulla khair. Allah ya ba mu ikon yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama salati ba iyaka.
No.
Bismillah, bismillah. Eh, a'a, a bari ko tambaya ɗaya ne ko kun ce?
Batun abin da muke so jiya, abin nan ko ran Asabar da aka yi lecture a BRTV.
Eh.
Akwai ɗaya daga cikin ko malamai na Alkanemi ne.
Oho.
Musulmai in suna karanta Fatiha suna
Oho, a to lalle lalle, to ka faɗa, za mu zo akan wannan. Na tuna, eh, haka ne lalle. Aha, lalle abun muhimmi ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akan kalla, wannan mutum ya fara tambayansa da addu'a, ya ce Allah ya kiyaye malam kuma Allah ya daga mishi daraja.
Amin ya rab. Amin ya rab.
Ya ce tambayansa shine mace ce a cikin wannan wata mai albarka, watan azumi, ta sha magani da zai hana mata zuwan alhaila saboda ta samu ta yi azuminta 30 ko 29 daidai, ya halatta?
Eh, to ba za a hana ba, domin a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan mata sun fita tare da shi zuwa hajji, gudun kada jini ya zo musu ya hana musu samun hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suna shan ruwan kharrub. Kharrub wannan gabaruwan Makka ɗin nan, irinsa akwai 'ya'yansa da wasu bawonsa, idan an daka aka shayar da mace yana ɗauka, yana sa jini ya ɗauke. To saboda haka ana yi, an tambayi Sayyidatuna Aisha, take ana yi kuma ba a hana ba. Saboda haka wannan din ma ba a hana ba, in mace za ta yi haka kuma likita ya tabbatar mata ba za ta cutu ba, to babu komai. Amma dole ta binciki lamarin, kar ta je ta fada cikin wani wata cuta, domin maganin da nike faɗa can natural one ne, daga itatuwa, herb ne wanda yake babu wani abu a ciki. Amma wannan chemicals ne, duk chemical sai ka tambayi masu shi.
Akan makalla, wannan kuma ya ce menene ma'anar ijma'i? Ma'anar ijma'i, wato ijma'i malamai kenan yake nufi wai.
Haka, abinda ake nufi da ijma'i a kowane zamani, balle ma da ana samun malamai a manya-manyan garuruwa kamar Makka, kamar Madina, kamar Basra, kamar Kufa, Sham da Iraki misali, ana samun malaman nan har su Masar. Lokaci kankani ana iya samun ra'ayinsu duk gaba ɗaya kan wata matsala. To idan a wannan shekara malam wani bai ji ba, kafin shekaru 2, 3 malam ɗin zai ji. Shi ne aka ce ana neman ijma'in malamai a lokaci, wato asar guda, kamar da shekaru 20 ko 30. Idan an samu malamai sun yi gamuwa akan abu kaza ɗin nan daidai ne, wato an yarda da wani hukunci, to wannan hukunci ya zama ijma'i. Kuma ijma'i kullum zai zama yana da sanadi, yana da hujja boyayya wadda ba mu santa ba. Saboda haka ijma'i abinda ake nufi, wato ijma'i ittifaqi na malamai waɗanda sun san littafin Allah, sun san sunnar ma'aiki, sun san kuma matsalolin ijma'i, sun san kuma yadda ake yin amfani da kiyasi na shari'a. Ba wannan zamani ba. Wannan zamani ai masu magana cikin musulunci, saboda rashin daula, saboda rashin hukuma na musulunci, wayanda suke ciki magana cikin musulunci ai ba malamai bane, amma dai ana suna faɗin abin da suka dama. Saboda haka ijma'i irin waɗannan mutane ba za a yi la'akari da shi ba. Amma ijma'i na malamai manya-manya ɗaya, biyu, uku, huɗu a ƙasa, ko kuma a kasan ijma'i yakan yi ijma'i na wata mazhaba, yakan yi ijma'i na wata ƙasa, ko kuma ya zama ijma'i na duk duniya. Wannan zamani ta wani fuska yana da sauƙi a san ijma'i, tunda muna da na'urorin sadarwa. Duk abin da ya faru a India ko Pakistan ko China ko kuma Indonesia, Malaysia, ka zo Take, ka zo ƙasashen Larabawan nan duka, ka zo Najeriya da ƙasashe na tsakiyar nan na musulunci duka, Cikin awa 24 kana iya connection, kana iya ka yi magana da su, ka san ra'ayinsu. Kana iya ka samu duk malami ka tambaye shi ra'ayinsa kuma ya gaya maka, ko ba haka ba? To in batun sadarwa ne, abu ne mai sauƙi a wannan zamani. Amma barnar cewa mutane sun bambanta, kowa ya kama wata hanya ba bisa ka'ida ba, ba bisa ka'ida ba. Kowa ya ce shi malami ne, kowa ya ce shi ya san addinin Allah, kowa ya ce shi goni ne na Qur'ani, kowa ya ce shi goni ne na ilimi, kowa ya ce shi mujtahidi ne. Ba ruwan shi da Malik, ba ruwan shi da Shafi'i, ba ruwan shi da Abu Hanifa da Ahmad, ba ruwan shi da manya-manyan limaman nan, wala Sufyanan, wala Az-Zuhri, wala ghairhum. To kaga yanayi irin wannan, yaya za ka samu ijima'i? Eh? A wa'annan da muke ce malamai ne, na yi hira da wani, ina muna conference a Jordan. To wani ne ya shiga yana magana, yana magana, ya kawo batun, ya kawo maganar abun nan, qabla salam da ba'da salam. Ya fusata, ya zo ya zauna kusa ne, dokta ne, profesa ne, shi ne yana shugabantan wato center na Salahuddin al-Ayyubi a Washington, amma khirrijul Azhar ne. Wai in ji shi, wai yayi karatu a Azhar. Ya ce mini waɗannan mutane sun dame mu da ba'da salam da qabla salam, me suke nufi da wannan? Wato ka zo gun mutum ka sadu da shi haka kurun, baka yi mishi sallama, daga baya ne ka yi mishi sallama ne suke nufi? Kuma me suke nufi ba'da salam, qabla salam? Ka yi mishi wani abu kafin ka yi mishi sallama ko bayan ka sallama, menene su? Ya fusata. Nace to menene na fushi? Kai haƙuri. A qabla salam da ba'da salam kai baka sani ba? Yake a bai taba ji ba. Nace to yayi kyau. A baka taba yin sallah, sallan ka ta lalace maka? Yace ai in ta lalace sai in bar ta yi wata. Yace abin da nake kenan. Nace a ai abin da ake nufi qabla salam, in kamar kana cikin sallah sai ka rage wani abu, abin da za ka yi shine qabla salam. In ka ƙara wani abu cikin sallar ka, za ka yi ba'da salam. Kuma wannan abun matsalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi magananta. Ɗaya asali, ɗayan kuma an yi kiyasinta. Qabla salam ɗin nan an yi kiyasin, ba'da salam ɗin an yi kiyasin shi kan qabla salam. Saboda haka babu wani abun mamaki a ciki. Yace ashe haka ne? Yace yanzu duk wayannan da suke magana sun san haka? Nace sun sani. Yace a shi kan watakila bai karanta wannan ba ko ya manta ne. Nace watakila dai ka manta, ka yi Azhar. Yace ya Azhar, amma fannin shi daban ne. Nace to shikenan. To kun gani wannan yanzu ya zauna wani wuri, malami ne babba, sai ya halatta abubuwa, ya haramta abubuwa, ya fada da mutane akan wannan. Saboda haka malamai yanzu sun yi yawa. Saboda haka ijma'i irin nasu ba shine abin da za a dogara da shi ba. Har yanzu ijma'i akwai shi, amma na manya-manyan malamai masu gaskiya shine dai.
Sauran lokacin kuma saboda bayani.
A'a, to bayani wannan mai tambaya ya ce wani ne ko? Ha, za mu takaita ai. To a taƙaice dai wani ne ya kamata ai shi kenan, tunda shi kenan wani ne ya tambaya game da me, game da cewa jiya a taron da aka yi wajen BRTV, wani dan uwanmu malami ya yi bayani akan cewa mutane suna karanta Fatiha suna zagin Allah. To wannan magana ya faɗa ne saboda da nufin ya nuna wa mutane dole a tashi a himmantu a yi karatu kuma a fitar da harufa daidai kamar yadda ya kamata. Saboda wani maimakon yake alhamdulillahi sai yake alhamdulillahi, ko ba haka ba? To saboda haka a shi ya fassara ta ta yadda shi ya ga dama. Ban so in maimaita abin da shi ya faɗa ba, amma gaskiya shi dai masu karatu kashi biyu ne. Malamai wajen sallah sun yi maganar lahani, allahanu fi salati. Mutumin da shi balarabe ne ya yi lahani, sallarsa ta ɓace, wayanda suke bayansa sallarsu ta ɓace. Amma cewa yana zagin Allah, tunda ba nufinsa ba, bai zagi Allah ba, Allah dai ya kiyaye. Sannan kuma abu na biyu suka ce idan mutum Shi ba Balarabe ba ne, harshen Larabci yana mishi wuya. To ai kuskuren shi wajen lahani na karatu yafaffe ne, wa Allah zai yafe masa. Saboda haka ba za a bincike shi ba. In ba haka ba, a nan Najeriya mutum nawa ina kana cewa lallalin babu ne? Waladdallin ya ce walallalin, sai mu ce sallarsa ta ɓaci? Ba za mu faɗa ba, don abin da ya iya kenan. Saboda haka sai dai a yi ƙoƙari a koya masa yadda ake faɗinta daidai. To haka Allah Ubangiji ya mai da addinin Allah da sauƙi. Kuma shi mutumin ma wanda ya yi magana, malamin da ya yi magana, ba yana nufin wato kafirta mutane ko kuma ya tabbatar musu wannan tuhuma ba ne. A'a, ya kawo ne na bayanin cewa wato mutane cikin jahilci ba abin da ba za a yi ba. Kaga wannan kalma za ta zama zagin an fassara ta ta wani fuska, amma saboda jahilci mai karanta bai santa ba, alhamdu ɗin nan. Saboda haka abin da nake so, lalle lalle ne a gane abin da ya faru. Kuma ni ina so irin wannan a sadu da shi wanda ya faɗi wannan abu, sai a jawo hankalinsa ta hanya mafi sauƙi, sai a gane abu kuma sai a yi aiki tare. Na biyu, a cikin maganar wani ya tambaye ni game da cewa Sittina Aisha mawaƙiya, ya ce a'a, Sayyidatuna Aisha tana wato tana waƙa irin wato tana nazmu, tana shi'ir, sha'ira ne da Larabci. Hausa ban san me ake cewa sha'iri ba, sai su ce mawaƙi. To shi wanda ya magana yana nufin Sayyidatuna Aisha ta fi kowa sanin nazm, sanin shi'ir na Larabawa. Bai yana nufin tana waƙa mawaƙiya irin waɗannan masu waƙa a talabijin ko kuma a rediyo muke jin muryoyinsu na rera muryoyinsu don samu wani abun don ba haka ake nufi ba. Na tabbata shi malamin ma ba yana nufin Aisha mawaƙiya ce irin waƙa wannan na masu waƙa da an sani wanda yake Allah baya so din ba. Amma Aisha wajen sanin shi'ir na Larabawa to ta fi kowa da kowa. Ina zato dai akwai bambanci tsakanin abin nan point.
Na'am, poetry.
Ha?
Na'am, poetry.
Poetry.
Na'am.
Yawwa, to poetry da irin waƙa din ai daban da musician wanda yana waƙa ai daban-daban ne, ko ba ka ba? To Aisha dai tana poetry ne ba tana menene ismul fa'il a ciki? Poet ko?
Na'am, poet.
Aha, ita dai tana waƙa irin na shi'ir, na maganar Larabci, na adab, amma ba wai tana waƙa kamar waɗannan da suke roƙo da waƙa suna tana rera muryanta don a bata wani abu ko kuma abin nan ba. Allah ya sa mu dace.
Turanci singer ne.
A singer ba? Yau ta ai ba singer ba ne, Aisha ba singer ba ne, poet ne amma ba singer ba. Haka yake yana singing. Aha. To ba mu ji ba. Waƙe shine shi'ir. To yan haka ne ya faɗe ta a Hausance, ya faɗe ta, sai dai wanda bai fahimci wannan ba shine zai zama masa mas'ala. Amma shi dai na tabbata lokacin da ya faɗa ma na san kissar da yake magana kai, na san dai shi'ir shi yake nufi. Allah ya sa mu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.